Assalamu alaikum masu kallon, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da ni a cikin shirinmu na Biki Bidiri. Biki Bidiri dai shiri ne da muke kawo muku daga gidan talabijin ɗin Tozali, inda muke kawo muku bukukuna kama daga bikin aure, bikin suna, bikin naɗin sarauta, bikin ƙaddamar da ma'aikatu ko masana'antun gwamnati ko masu zaman kansu, bukukunan sarauta, haka zalika hadda bukukuwan sallah da na hawan daba da kuma bukukuwa wato na ƙarin girma daban-daban. Wato a wannan sati masu kallon mun kawo muku biki ne wato da ya ɗauki hankalin jama'a da dama saboda irin nagartattun mutane da suka samu halartar wannan biki. Kuma wannan biki dai ba irin bikin da aka saba gani a kullum bane muna kawa, wato wannan biki ne na ƙaddamar da masallacin Juma'a da aka yi a gunduman Guzape. Wannan a biki dai na ƙaddamar da wannan masallaci na Juma'a wanda Jama'atar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta gina a wannan gundumar ta Guzape, wato ya samu jagoranci da kuma halarcin mutane da dama. Wannan masallaci dai, wato jagoran ginin wannan masallaci shine tsohon ministan babban birnin tarayya na da, wato Dr. Aliyu Modibbo, shine chairman wato shugaba a ginin wannan masallaci, inda shi ma jawabin da ya yi ya tada hankalin mahalarta wannan taro da dama, inda shi ma wato a Dr. Modibo sai da ya zubar da hawaye ganin cewa waɗanda suka fara ginin wannan masallaci ko aiki, hatta ma wanda ya zana masallacin da dai sauransu, wasu ba su kai ga ganin ranar da za a kaddamar da wannan ba. Shi kuma gashi Allah subhanahu wataala a matsayin shi na shugaba ko jagora a wannan aikin, sai ya zama kuma Allah ya bar shi da ransa ya gani, inda kuwa sauran waɗanda suka fara aikin tare ba su kai ga gani ba, sun riga mu gidan gaskiya. Wato masu kallon mu, za mu dai kawo muku wannan shiri daki-daki, ko in ce ɗaya bayan ɗaya, kamar yadda aka yi shi a wannan wurin a wannan rana, inda kuma a bayan ƙaddamarwa aka yi sallan Juma'a na farko wato a wannan masallacin. Kar in shika ku da surutu masu kallon mu, suna na Fatima Abakar da nake gabatar muku wannan shiri na Biki Bidiri. Yanzu bari mu je mu ji, ko mu je kuma mu gani, mu ji mu ga yadda wato wannan al'amari ya kaya.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
A ranar 9 ga watan Fabrairun 2024 ne aka gudanar da wannan katafaren masallaci da ke Guzape, inda jagoran wannan ginin wato Dr. Aliyu Modibbo, tsohon ministan babban birnin tarayya Abuja, wanda shine ya jagoranci gini, ya yi godiya da wannan nauyi da aka ɗora masa, inda kuwa Dr. Modibbo ya nuna damuwa da baƙin cikinsa ganin cewa waɗanda suka fara wannan aiki tare da shi a yau ba su kai ga ganin ranar da aka kaddamar da wannan aiki ba, irin su Alhaji Labaran Mai Kano Jega da Dr. Ibrahim da ya zana da kuma Nasir Dauda da Bashir Usman da Injiniya Safiyanu Bage, da fatan Allah ya ji kansu ya ɗora musu a mizani. Ya yi godiya ga al'umman Guzape, inda ya ce wannan masallaci ba don sallah kaɗai aka gina ta ba, wato akwai ɓangare na mata da ɗalibai 150 da ɗakin taro da na karatu da kuma shaguna domin samarwa cibiyar kuɗin shiga domin kula da kanta.
Fara wannan aiki babban aiki Allah ta'ala ya karɓi kayan, Allah ta'ala ya karɓi kayansa kafin mu kammala wannan aiki. Wannan bayan Allah da Allah bai sa za su ga wannan lokaci ba sun haɗa da Alhaji Labaran na Mai Kano Jega, wanda bisa himmarsa da jajircewarsa ne aka samu wannan fili da aka gina wannan cibiya. Ba sai kuma Architect Ibrahim Ahmed, wanda shi ya yi aikin zanen wannan cibiya ba tare da ya nemi a biya shi ba, kuma ya ɗauki nauyin ɗawainiyar biyan kuɗaɗen da hukuma ta sanya kamar yadda dokar ƙasa ta tanada. Sai kuma Injiniya Nasir Jafar Dauda, wanda muka ba wa kwangilan kula da harkar wannan gini. Sauran sun hada da marigayi Architect Bashir Usman Alfadare da Injiniya Safiyanu Bage, wanda dukansu membobi ne na kwamitin ginin Bayan da Allah ya karɓi ran mai gidansa. Ina jinjinawa hadimin shi, Injiniya Sani Isa, da abokin aikinsa saboda irin himmar da suka nuna da suka kuma sadaukar da kansu akan wannan aiki. Allah ya saka muku da mafificin alherinsa, amin. Har kuma ila yau ya zama wajibi in miƙa godiya ta musamman ga al'ummar Guzame, musamman wanda ke kusa da masallaci, saboda irin gudunmawar da suke bayarwa wurin raya masallaci da koda yaushe. Ina roƙon Allah ya saka muku da alheri. Ina ƙara nanata godiya ta ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu damar kammala aikin wannan masallaci da ake ƙaddamarwa a yau, da kuma fatan sai zai ƙara ba mu damar kammala sauran ayyukan wannan cibiya da suka haɗa da ɓangaren mata da kuma makaranta, wadda yanzu haka muna da ɗalibai kusan 150 yara da a yanzu ake ginin sa a harabar wannan wuri. Sauran sun haɗa da ɗakin taro da katafaren labirari, wanda shi ma an gama shi, yanzu ana sa littattafai a ciki. Da akwai kuma shaguna da muke ginawa a ƙasa can, basement 1 kenan, wadda muna fata zai zama sanadin samarwa wannan cibiya kuɗaɗen shiga da za ta dogara da kanta. Muna addu'ar Allah ya ba mu ikon kammala wannan ayyuka. Don muna fata waɗanda suke ba mu gudunmawa, Allah ya saka musu da alheri. Yawancinsu duk sun roƙi kar a ambace su, in ba don haka ba da na faɗi sunansu, amma sun ce sun yi ne don Allah. A nan ina son in sanar da al'umma cewa mun yi wannan aiki ne don neman ladan Allah da yardarsa. Fatanmu abin da muka yi ya zama karɓaɓɓe a wurin wanda muka yi domin sa, ya kuma sa ya zama mun yi shi bisa kan tafarkin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna roƙon jama'a su taya mu da addu'a a maimakon yaba mana ko kambamawa saboda wannan aiki da muka yi. Idan kuma aka samu gazawa ta ɗan adam, muna fatan Allah ya dubi kyakkyawar niyyar mu, ya yafe kurakuran. Muna matuƙar godiya. Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka da alkhairi, chairman na aikin ginin wannan masallaci. Allah ya karɓi ayyuka, Allah ya sa a mizani, Allah ya ji kan magabata, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Muna godiya da irin wannan jawabai masu tsada da kai. Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah, this center in which we are now establishing the first facility in the center, we are here for the commissioning of the mosque, masjid, which is the number one facility that this center consists. We hope in due course to invite the general public for the commissioning of another facilities. Ba da daɗewa ba, insha Allah. Shugaban kwamitin wannan aiki ya ce yau ya zo ya sauke nauyi, amma mu abin da ya gaya mana a kwamiti shine ba a gama aiki ba. Yau dai ana buɗe masallacin cikin cibiyar, akwai wasu abubuwa da yawa. Wataƙila nan da 'yan watanni zai ƙara wata gayyatar don buɗe labirarin wurin. Yana nan yana kawo littattafai daga Saudiya da sauran ƙasashe na musulunci, sannan da kwamfutoci da muke fata za a zo su ma a dasa don a yi library da sauransu. In ya haɗa wannan ma zai ƙara wata gayyatar. Don haka cewa ya sauke nauyi, har yanzu akwai sauran wani aikin. Kuma akwai administrative block, wato na tsarin gudanarwar ƙungiya, da conferences in different capacity, wato ɗakunan taro a matakai daban-daban masu cin mutum 50 ko mutum 100 ko 100 ko 500 da makamantansu. In ya kammala wannan gefen ma zai ƙara wata gayyata. Kuma har yanzu Yara ta koya musu karatun Alƙur'ani mai girma, da kuma wurin karantar da yara sanin makaman ibada, yadda za su bautata wa Allah, da za a karantar da su farillan alwala, farillan sallah, a koya musu sanin Allah, a karantar da su tauhidi. Wannan ma yana cikin facilities ɗin da ke tattare a cikin wannan cibiya, wanda dai yau muna babban wato masallaci. Allah ya sa albarka a ciki. Ranka ya daɗe, Allah ya karɓi aiki, Allah kuma ya ji ƙan magabata, Allah ya saka da alkhairi. I will now call for a goodwill message from number one, the chairman of the League of Imams of the Federal Capital Territory, in person of Dr. Tajuddin Adigun Bello, wanda zai mana jawabin wato saƙo na fatan alkhairi ga wannan taro, ga kuma ita wannan cibiya, da kuma ita wannan ƙungiya ta Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Shine shugaban haɗin kan ƙungiyar limaman birnin tarayya Abuja, wanda yake shugabantar wannan ƙungiya shine Malam Tajuddin Adigun Bello. Kuma ga shi nan yana zuwa, tun ɗazu nake ta ƙoƙarin da ya shigo ta gaba. To kun san malam yadda yake, sai kawai aka ce ya zauna daga can baya. Na ce za a kira shi, za a kira shi. Ga shi nan zuwa, insha Allah ta'ala, shi ne zai yi mana jawabin wato saƙon fatan alkhairi ga wannan aiki mai albarka. Akramakumullah, ahlan wa sahlan bikum.
Yanzu nan da tashi.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. His Excellency, Mr. President, who is ably represented by the Vice President, the Chief of Staff, other high important dignitaries who are here, our ulamas, in particular Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, all other scholars, imams, sheikhs, ustaz, the organizers, the chairman committee of building this important international center, the security personnel, our Royal Highnesses, gentlemen of the press, brothers and sisters in Islam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Permit me to stand on the existing protocols. I find it very difficult to say one or two words, not because I don't have what to say, but because of dignitaries I'm seeing in front row, the president himself, the vice president himself, ministers, governors, current and past ulamas.
Dr. Tajuddin Adigun a nasa jawabin na fatan alkhairi ya ce ya rasa kalma da zai yi amfani da ita wurin magana saboda mutanen da yake gani a gabansa. Ya yaba da yadda al'ummar musulmi suka yi dafifi don halartar buɗe wannan masallaci. Ya yi kira da a yi amfani da masallacin akan turbar da aka gina ta tare da kula da ita, wato tsaftar masallacin da wasu ababen more rayuwa don ci gaban addinin Musulunci. Adigun ya yi kira dai da shugabanni da suka halarci taron da su duba halin matsin rayuwa da al'umma ke ciki. Ya roƙi Allah da ya dafa mana baki ɗaya.
Very happy to come here today in the name of Islam, number one, and also to show their gratitude for this wonderful building, masjid, which emphasis has been made earlier before me of the importance of masjid. In fact, it is house of Allah subhanahu wa ta'ala. And you are all aware, I don't want to go into that, that even the first house erected for mankind on earth is masjid. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا. That house also is masjid. You know the masjid of Rasulullah sallallahu also, that of Aqsa also, this masjid. In fact, when I entered this masjid, I thought I am not in Nigeria. Because, frankly speaking, you will think in the world Commitment of the organization itself, Sunnah, commitment of the organizers, commitment of the committee, commitment of those who have been given naira and kobo to make sure that this is a reality. I think we must thank ourselves also and thank Muslims in Nigeria. The commitment is still there in our hearts. We can do, in fact, we can reach any level in the world as far as Islam is concerned. Let me also remind us that it's not enough to build, but also to maintain. It will be a shame on us after 6 months that we come to this place and it looks actually unmixed. This is very, very useful. I'm sure my Sheikh, elderly Sheikh, Sheikh Sambo has lamented on this partially. It's not enough to build, but to maintain. Also, it's not enough to build and to maintain, but to make the proper use. Masjid are not only for salat, we are beyond that. They are institutions of reformation. They are places whereby you graduate individuals who are called men, not men only in trousers, but real men of Iman, caliber of those who can shake mountains in the mosque. The Mosque of Rasulullah served that purpose. Those who are mushrikun were turned into individuals who can confront anybody because they are
A nasa ɓangaren shi ma Dr. Ali Isa Pantami ya fara jawabinsa da sallama ga al'umma tare da jinjinawa Sheikh Yahaya Jingir da ya assasa wannan aikin alkhairi a Guzape. Ya yi fatan Allah ya kare ƙasarmu Najeriya.
أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، all praises and thanks are due to Allah. We praise Him, we seek His help, and we beg for His forgiveness. We seek Allah's refuge from our evil deeds. Whomever Allah guides cannot be led astray, and whomever is led astray shall find none other than to guide him. I bear witness that none has the right to be worshipped but Allah alone, who has no partner, and I bear witness that Prophet Muhammad, peace and blessings of Allah be upon him, is his slave and messenger. Time is of the essence. Permit me to copy and paste the protocols earlier observed. In addition, I will specifically recognize our chief host, our father, His Eminence, Fadilat Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. May Allah preserve him upon righteousness. Furthermore, permit me also to recognize the representative of His Excellency, the President of the Federal Republic of Nigeria, Bola Ahmed Tinubu, GCFR, represented by a very strong team led by His Excellency Senator Kashim Shettima, GCON. Furthermore, permit me also to recognize the members of the Federal Executive Council here present, cabinet members here present, particularly the Chief of Staff, our friend and brother, National Security Advisor, Malam Ribadu, our scholars, Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun, Sheikh Said Hassan Jingir, among many others. I can only see some faces of the members of the Federal Executive Council here with us, and particularly Pray also for pure conviction. And we also pray to Allah subhanahu wa ta'ala to guide our leaders towards alleviating the sufferings of the masses, as earlier stated by my elder brother, Dr. Tajuddin Adegun Bello. Many people did not know that Tajuddin was born in Gombe and he grew up from Gombe. So our relationship with him is for over 40 years today. What is important as we are here to commission this masjid? Masjid in Islam is not just for observing five daily prayers. It is beyond that. You may recognize the importance of masjid in the Quran, that Allah Ta'ala has repeated the name of the masjid 28 times in the glorious Quran. And in each and every place where the name of the masjid is mentioned, you will clearly see that Allah Ta'ala will vindicate to us that His righteous slaves are the ones building it, establishing it, protecting it, and making it lively. In addition, in a hadith which has been reported by His Eminence Imam Abu Dawud, may Allah have mercy on him, hadith number 242, our beloved Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mentions seven classes of ongoing charity or uninterrupted charity. Among them, he mentions building of a masjid by saying, "إن مما يلحق المؤمن من عمله وحسناته بعد موته علما علم ونشر، أو ولدا صالحا ترك، أو مصحفا ورث، أو بيتا لابن السبيل بنى، أو نهرا أجرى، أو صدقة تصدق بها في حياته قبل موته." In this hadith, our beloved Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mentions seven classes of uninterrupted charity, ongoing charity. Amongst them, he clearly mentions building a masjid. Building a mosque is something that is very important because masjid is a hybrid center, is a multi-purpose center in Islam. It's beyond observing only five daily prayers where we converge, observe and disappear. It is beyond that. You may wish to know that historically, the first university established in the world started from a masjid. That is University of Qarawiyyin in Fez, Morocco. It was established at the year 859 CE, which is over 1,125 years today. It is the first university, as clearly stated by UNESCO World Heritage. That first university commenced from a masjid. The second university, the second oldest university in the world, started from another masjid. So that is Masjid al-Zahra in Cairo, Egypt. That masjid produced what we call Jami'atul Azhar, University of Cairo. And it is the second oldest university globally. Furthermore, the third university established in the world also started from a masjid. Masjid Zaytuna in Tunisia produced the third oldest university in the world, that is Jami'atul Zaytun. These three oldest universities in the world were produced by an ordinary masjid. It is after them, with over 200 years, the first university was established in Europe, that is University of Bologna, and thereafter, after over 100 years, University of Oxford. Thereafter, after more than 100 years, University of Cambridge. Then after almost 200 years, the first university was established in America, that is University of Harvard University. And the graduates of Oxford and Cambridge came together and established what we call Harvard University today. So historically, the first university, the second university, and the third university in the world started from Masajid, our mosque. This is to show to us that building a masjid is beyond observing five daily prayers. It's a center of economic development. And as we can clearly see in so many verses in the Quran, it's a center where we come together, we support each other. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله, as in Surah Baqarah, verse 261. It's a center of unity where Muslims are united. واعتصموا It is because of this that this masjid, as we have a plan for its expansion, let us ensure that we are all united in making sure that many other facilities and schools are established under this very important masjid. We should always remember, ما عندكم ينفد وما عند الله باق, as in Surah Al-Nahl, verse 96. Meaning, what is with you will be exhausted. Whatever we have in our accounts, in our pockets, any investment, when we depart this world, we are going to be in what? Al-Kafan, our white garment. That white garment doesn't have any pocket. So we are going to leave this world without even one kobo. So whatever is with us is going to be exhausted. Whatever you donate to Allah is going to remain forever and ever and is being used in building our house, our palace in Jannatul Firdaus. Our reciter, Arama Abba Abdullah Ita, in the second recitation, he recited a very important verse, Surah Al-Kahfi, verse 107, إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. Anyone who partakes in good action and also he believes in Allah, he is going to have the palace of Firdaus as his final destination. This is a challenge to all of us to ensure that we complete the center. May Allah Ta'ala reward all those who contributed towards our establishment. And we pray to Allah Subhanahu wa Ta'ala to accept our good deeds and also forgive our shortcomings and our limitations. My final word is what my brother Sheikh Tajuddin has said. I'm also using the opportunity to remind our leaders, our friends and brothers here that firstly, we commend the effort of initiatives, palliatives being provided as a short-term plan, but we encourage that there is going should be ensure that the chain of transmission being used by government to convey its support to the masses is very effective. This is indeed very important to ensure that the chain is perfect and whatever is given, it should reach to the people that are supposed to benefit from it. And secondly, this is only a short-term plan. We do hope that government will come out with a long-term plan in order to alleviate the difficulty, the suffering, among others, of our masses. We are very optimistic that inshallah ta'ala our future is going to be very bright. But we must come together and contribute our quota. Allah Ta'ala is willing to help, is willing to guide, but we should wake up and work towards achieving that. If we do that, inshallah ta'ala, Allah will take us to success. We pray to Allah Subhanahu wa ta'ala to alleviate the difficulty and the suffering. We pray to Allah Subhanahu wa ta'ala to make our life in Nigeria very prosperous. We pray to Allah Subhanahu wa ta'ala to bring more economic development into our country. We also pray to Allah Subhanahu wa ta'ala, Al-Hayyu Al-Qayyum, to bring more opportunities for our masses to benefit from. Islam is all out to eradicate poverty. Zakah itself is a divine poverty eradication program by Allah Subhanahu wa ta'ala. So eradicating poverty is not just a necessity but an obligation. We pray to Allah Subhanahu wa ta'ala to guide all our leaders to what is beneficial for Nigeria and also for humanity. May Allah Ta'ala guide us aright. Permit me to clear the screen.
Shi ma a nasa ɓangaren, wakilin wato Sultan of Sokoto, Sultan Muhammad Abubakar Sa'ad na uku, wanda ya samu wakilcin Alhaji Ahmad Yayale, tsohon sakataren gwamnatin Najeriya.
Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir murna da wannan abu, da cewa a ƙarƙashinsa wannan abu ya samu, kuma kullum zai lura da cewa an ci gaba da inganta wannan masallaci da wannan cibiya, don aikinsa ne, ba shi da wani gefe a kan irin wannan. Amma ya ce tun da wannan ƙungiya tana da jama'a iri-iri, tana da rassa iri-iri, saboda halin da ƙasar nan take ciki, ya ce in faɗawa shi shugaban majalisar malamai na wannan ƙungiya a sa ana Sannan saboda tsananin da ake ciki, Ubangiji Allah ya kawo mana ceto, mu fita daga ciki, ko mu nemi mu kyautata zato a dukkan wanda yake shugaba. A ƙarshe zan rufe da wani babban hadisi na cewa dukkan ayyuka suna tafe da niyya, kuma suna inganta da niyya. Wanda ya yi hijira saboda Allah da tsoron Allah da kuma ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hijirarsa tana wajen shi. Wanda ya hijira saboda duniya ko kuma saboda wata mata mai kyau ya aure ta, to hijirarsa tana wannan wurin. Mun tabbatar da cewa an yi wannan abin ne don neman yardar Allah. Allah ya inganta niyyar na wannan aiki, Allah kuma ya zama jagora a kan abin da za mu yi. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal
Bayan jawabin mai girma Sultan, Sultan Abubakar na uku, wato Sultan of Sokoto, sai kuma ga jawabin Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda shine mu'assis.
Barka ita ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, kamar yadda mai alfarma Sarkin Musulmi, Allah saka man da alheri, wannan gida na Sheikh Uthman bin Fodi ya yi mana tarbiyya ta addinin Musulunci tsantsa, kamar sauran manya-manyan malama na Musulunci na duniya, irin su Sheikh Abdul Wahab a Mamlakatul Arabiyyah Saudiya da makamantansu. Allah ya saka wa kowa a cikinsu da alheri. Allah ya sa mu taya junanmu barka barka a gidan aljannar Firdausi da rahamarsa. Kama wannan rana ta 28 ga watan 7, watan Rajab. Saura kwana ko 32 ko da uku sai Ramadan. Allah ya riskar da rayuwar mu Ramadan. Allah ya amfanar da mu da darussan Musulunci da ke cikin rayuwar duka, musamman a watan Ramadan da lokacin aikin hajji da sauran manyan ginshiƙan Musuluncin nan guda biyar: tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin hajji. Da jama'ar Musulmi, mai alfarma Sarkin Musulmi ya nuna mana mu yi la'akari da mahimmancin shugabanci. To gaskiya Allah ya ce, "Waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru."
أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون.
To kowa sani dai, sanannen abu ne, dukanmu mun san dalilin halittar duniya da lahira don mu kaɗaita Allah ne da ibada, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To tun farkon duniya, Musulunci, al'ummar Musulmi, hatta Yahudawa nan da muke fama da matsalolinsu da Nasarawa, daga baya ne rashin bin littafi ya sa wa'yansu daga cikinsu suka kama gabansu hanyar da ba za ta ɓulle musu ba. Amma tun farko Allah ya ce, "Waja'alna minhum a'immatan." Wannan al'umma ta Musulunci tun farko, har Yahudun har Nasara, waja'alna, mun sanya, minhum, daga cikinsu, a'immatan, shugabanni. Me aikin shugaba? Allah ya ce, "Yahduna bi amrina," suna shiryar da mutanen da suke shugabanci ba da tunanin karan kansu ba, bi amrina, da umarninmu a cikin littafi kenan, littattafai da Allah ya saukar daga sama zuwa ga annabawa, manzanni, har ya kawo shugabansu gaba ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da littafin.
Su shugabannin nan suna shiryar da mutane bi amrina, da umarninmu, lamma sabaru, amma sai sanda su shugabannin suka yi haƙuri. Wanda zai shugabanci, haƙuri ya zama dole. Zai ga dare da rana ba a bar shi ba sai ya yi aiki. Kuma sai ya yi adalci nan da mai alfarma ya ƙara tunatar da mu, ko kuma sharhin wakilin mai alfarma wanda yake Alhaji Yayale, babban mutum mai albarka, a daɗe ana yi sai gaskiya. Adalcin nan ya sanya shugaba zai tattaro mutane wanda da mutanen nan da shi uwa ɗaya uba ɗaya, da mutanen da yake iyayensu daban nasa daban. Zai tattaro mutanen da yake da su da shi harshensu ɗaya. Zai tattaro mutanen da ma baya jin harshensu, su ma ba sa jin nasa. Da me? Shi ne shugaba. To sai adalci ya tabbata, ya yi wa wanda yake sonsa da wanda baya sonsa, don shi ne shugabansu duka. Kaga wannan ba zai yiwu tare da son zuciya ba. Sai Allah ya ce lamma sabaru, lokacin da suka yi haƙuri. Wa kanu bi ayatina yuqinun, suka zamanto sun karanta Alƙur'ani, sun karanta hadisi, sun yarda a zuci da baki da aiki. Wace irin yarda? Ta sakankancewa. Ɗaya. To shi shugabancin nan mutum da zai iya yi ne? Ba zai iya ba. Da kaka faɗa Alhaji Muhammadu Sani ɗan Alhaji Haji Rani, hadisi na hararo. Wani hadisi na manzon Allah? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ne ya ce wa dukkan al'ummar musulmi, kullukum ra'i, dukkan ku kowa makiyayi ne. A nan ba shugaba? Ba wanda yake shugabanta? Da masu arzikin ciki ko babu? Da talakawan ciki ko babu? Da mazan ciki ko babu? Da matan ciki ko babu? Annabi ya ce kullukum ra'i, dukkan ku kowa makiyayi ne. Wannan zaman na duniya da ba mana, yanzu ga mu nan, wallahi wata ran yanzu sai labari. Shugaban ginin wannan cibiya kan ya gama karanta mana tarihi, da ya zo kan wanda suka yi aiki da su kwanansu ya ƙare, sai ya kama kuka. Ko dai haka ne ko ni ɗaya na gani? Haka ne. To wata ran yanzu wallahi tallahi kowa na kabarinsa. To sai Allah ya ce wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowa sai an yi mata tambaya a gaban Allah bisa kiwon da Allah ya bashi. Waye na farko? Al-imamu ra'in, shugaba na gaba ɗaya makiyayi ne. To in ka ga dama ka zama shugaban duniya duka, kiwon duniyar aka baka. In ka ga dama ka zama shugaban ƙasar, kiwon ƙasar aka baka. In ka ga dama ka zama shugaban wani kwamiti, kiwon kwamitin aka baka. Wa kullukum wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Shugaban ko menene sai an ma tambaya a gaban Allah akan kiwon da Allah ya bashi. Ɗaya. Wata kila zo ce, mun huta, sai shugabannin ƙasa, sai shugabannin duniya, wane kai? Ar-rajulu ra'in fi ahli baiti. Mutum makiyayi ne game da ahalin gidansa, ya shafi matansa na aure da 'ya'yansa maza da 'ya'yansa mata. Kai za a wa tambaya akan naka, ni za a wa tambaya akan nawa. Ai kaga ba ni ne shugaban ƙasa ba, kai ma ba kai ba ne. Sai dai a wani fanni. Amma za a mana tambayar mu ma akan mutanen gidanmu. Shikenan, mata in ba su karanta addini ba sai su tafi su ce su mata ba ruwansu. Wane ke? Wal mar'atu ra'iyatun. Mata Zai ce, "Ka ji manya, za a tare su a gaban Allah a musu tambaya, kai baran gida duk da kai." Wal khadimu ra'in, wato mai hidimar gida, shugaban ƙasa, mai gida namiji, mata aure, ma'aikatan shugaban ƙasa, a kowane ofis kake, za a maka tambaya a ofishinka.
Ƙara ma lafiya.
Mai shara a gidan masu dukiya, za a tambaye ka akan shara. Wannan shara da kake gani, ba dan kai mai shara ba ne, ba ka isa ka shiga gidan wani ba. Haka za ma tambaya a kai. To wani zai ce in sun ci dukiyar mahaifinsu sun ci lalas, wane kai? A wani hadisin sai Annabi ya ce, alwaladu ra'in fi mali abihi, ɗa makiyayi ne, za a ma tambaya a dukiyar babansa. Ina 'ya'yan masu kuɗi, an sa ku karatu kun ƙi, an ce ku haɗa a kai kun ƙi. Yaya an ce babansa na da kuɗi ko bai nema ba zai samu zai ci, ko kuma ka ɗiba tun baban naka ma bai mutu ba ka kashe, za a tambaye ka a gaban Allah, dukiyar baban naka ba taka ba ce.
Saka da alheri.
Gara ma shi uba in ya zo ya dumbuji dukiyar ɗansa ya ci daidai. Domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ce, anta wa maluka li abika. Kai da dukiyar ka kayan babanka ne, amma kai kayan baba ba naka ba. To a taƙaice jama'a, wane ne babu nauyi a kansa? To ni Allah ji kan shugaba Janar Muhammadu Buhari, ba dan ya mutu ba. Allah ya ji kan shugaban ƙasa Alhaji Musa Yar'Adua. Allah ya ji kan shugaban ƙasa Janar Abacha. In ta yi ko ba lokaci, amma dai an gane sun sha wuya. Shugabanci da wuya yake. Wallahi tallahi, ministan abin nan Pantami, ka yi haƙuri. Ni mai wa'azi ne, kai ma mai wa'azi ne. Ni da kai wani ya girmi wani. Da kanka Janaral Buhari ya aiko ka gidan da nake. Ya ce, to da Allah ga shi lokacinsa saura kwana kaza, da Allah idan an zo sauka shi yana da zaɓinsa, don Allah a zaɓi Ahmad Bola Tinubu, in ji ka, kai ka gaya. To idan haka jama'a, kar a nemi haɗa faɗa tsakanin mutane. Buhari ya aiko minista ya zo ya gaya mun a gida, na faɗa a taro yana mun. Don me an yi haka? To jama'a, duniya ga ta nan gaba ɗaya ‘yan uwan juna ne, musulmi ɗan uwan musulmi. In aka yi wani juyin kuma, musulmin da ma wanda ba musulmin ba, a adalci dole sai mun yi wa junanmu duka. Kun gani na mai wa'azin Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ne, da bakina na ce ku zaɓi gwamna a jihar Benue Kirista. Ko ba faɗa ba? Don me? Dan ni musulmi ne, ni ba son kai nake bi ba. Bayan hatsi ina wani tuwon? Idan muka je muka tarar babu namu ya namu, innamal mu'minuna ikhwa, sai mu zauna ba za mu yi zaɓe ba? Ba ga wanda suka sha wuya akan nuna bambancin launin fata a America sun zaɓi Obama ba, ko Bature ne? Ba su zaɓe shi ba. Turawa da suka wahala, suka wahala, dala, dala, dala suka yi ta tarawa don Obama ya yi shugaban ƙasa, ko ba yi ba? To ya jama'a, shi ko ba Tun ina saurayi nake wa'azi, in kun bar ni za a
Kamar yadda aka sani, duk shekara ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna tana yin gagarumin taro a wannan babban birni na tarayya Abuja, wato annual convention na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda bana ma za a yi wannan abu jibi Lahadi 11 ga watan 2 a International Conference Center a nan Abuja. Da safe ƙarfe 11 na safe za a yi wannan babban taro a International Conference Center da ke nan Abuja. Kuma haɗe da wannan babban taro na shekara-shekara akwai neman taimako, wato educational appeal don ciyar da ilimi.
Wannan gagarumin biki da ya samu halarcin wato shugaban cibiyar tsaro na Najeriya baki ɗaya, wato NIA, Malam Nuhu Ribadu, da Sheikh Sambo Rigachikun, da kuma mataimakin shugaban ƙasar Najeriya wanda shine ya wakilci shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wato Dr. Shettima Kashim, da sauran tsofaffin gwamnonin Arewa, ministoci da manya-manyan jami'an tsaro da dai sauran al'umma baki ɗaya.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات.
Masu kallon mu, duka duka da wannan dai muka kawo ƙarshen shirinmu na Biki Bidiri na yau tare da ni mai gabatar muku da shi, Fatima Abubakar. Da fatan dai kun ji jawabai da dama na yadda aka fara gudanar da ginin wannan masallaci har ga ranar da aka kaddamar da shi, ga kuma har yau Allah ya kawo mu ranar da aka buɗe wannan masallaci, inda kuwa wannan masallaci wato zai amfani al'umman wannan yankin, saboda kun ga dai abubuwan da aka gina ba dai ba wurin sallah kaɗai ba ma, wato hadda shaguna da kuma wurare da za su ɗauki wato ɗawainiyan mata da ma yara da suka kai kusan kimanin 150. Da fatan wasu ƙungiyoyi ma za su ci gaba da aiwatar da irin wannan aiki na alkhairi, saboda kamar yadda kuka ji dai malamai suka bayyana, yana ɗaya daga cikin ayyukan, wato ayyukan lada da ke gudana bayan ɗan adam ya bar duniya. Ubangiji Allah ya samu ma muna da rabo a irin waɗannan ayyuka, kuma muna kira ga su ma wasu sauran ƙungiyoyi, Allah ya ba su iko su ma na gudanar da haka da mu baki ɗaya.
Bakon zuciya, ni ne nake son masoyiya, in ta ke sai rijiya ta kwakwar mai zurfin siya.
Bakon zuciya ka makaro, a'a ne ban san kayan siya, ka makaro malam ka je kaji.
Duka mai yin soyayya kafin ginin ya sha wuya. Ni ma ga ni ku na fara ciwon zuciya. Ko ta sauraron mata kina rasa ya zan tambaya. Ko yar shawara ku ban dan Allah kar in margaya. Ke ɗin kyakkyawa ce, babu yake kaf nahiya. Ko ma me zaki ce, ni dai zan ta yin magiya. In baki yarda da ni ba, in ga makullin zuciya. Kar da ki damu da kowa, ni ne na ke sarauniya. In ma kina da saurayi ko rabu, a'a. In ma kina da saurayi ko rabu.
Matan ba su ɗauke mu da daraja ba, ya kamata mu nuna musu how important namiji yake a rayuwarsu.
Tun kina ciki, wa ke kula da mahaifiyarki? Cikin rana, cikin ruwa, dole ya fito nemo abincin ci. Without any doubt on your mind, wa za ki ce ya tura miki kati? Doing it for the love, dan tsananin so, love. Baba, kawu, ƙani, yaya, boyfriend, side guy, even your future husband is namiji.
To wa ake cewa boss a gida? Odogwu, madugu kuma uban gida. Wa take cewa fresh boy, big boy, fine boy, kuma ta gani tana so? To wa yake cewa baby na? Gimbiya ya ce habibti na. Ba hajiyar ku take kira Alhaji, kuma shine ya kai ta haji. Namiji.
Wake mutunta mace, alfahari da ita duk inda yake? Jarumi a waje da ciki, mai sasantawa fagen rikici. Ga kyawawan halaye, nutsuwa, baya son garaje, kuma ko da babu ana tsammanin ya ɗebo, idan ya ce ya kare ma ana tsammanin ya nemo.
Namiji ɗan goyo ne ko da zani falle ɗaya. Duk wadda ta samu namiji ta ce ta samu daɗin duniya. Kuma ko aure bai cika sai sadaki ya biya. Namiji ɗan albarka, ƙashin bayan duniya.
A yau cazan maza, ku tausaya wa mata, mata ku dinga girmama namiji. Ke da kike cewa namiji ba dan goyo ba ne, yaya sunan daddyn ki? Waye ke kai ki makaranta? In ki mutu, waye zai kai ki makabarta? Allah macaya rijal qawwamuna 'alan nisa'i, ya fifita namiji.
Takun sojoji, muke harka da bindigogi. Kun ji takun sojoji, ba ma wasa da dokoki. Mu je yaki mu koma, ba mai wasa da soja. Mu kwato